Cika. الحمد لله والسلام على المرسلين نبينا محمد أجمعين. أما كتاب الله وخير الهدي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل ضلالة في ما ورحمة الله وبركاته. Muna wanda ya ba mu rai da lafiya da lokaci muka samu haɗu a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, yau muna ga watan Zulhijja, hijirar
Sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 13
ga watan
6 miladiya ta
biyu. Wannan
samu ala ghairi mi'at.
Wanda mun sanya
Ne wata kaddara ce ta Ubangiji wanda ya fi ƙarfinta ita ce ta haɗa mu. Ɗan uwanmu, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wannan jiha, na wannan masallaci, wanda ya jima cikin harkar da'awa da ilmantarwa da karantarwa da yi wa al'umma tarbiyya, wanda rayuwarsa gaba ɗaya ƙarar da ita wajen tallata sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ba ta kariya da taimakawa masu kira zuwa ga sunna. Ɗan uwanmu Malam Dawud Muhammad, wanda Allah subhanahu wata'ala ya rasuwa ranar Talata da ta gabata, aka yi jana'izarsa ranar Laraba. Wannan bawan Allah, babu wani abin da zan faɗa wanda ba ku sani ba, sai dai abin da kuka sani wanda ban sani ba. Da abin da zan faɗa a kansa, la'alla kun san fiye da haka, kuma abubuwan da kuka sani a kansa masu yawa, masu tarin yawa, alkhairai ne, ayyuka ne masu kyau, waɗanda su ne abin da ɗan adam zai yi alfahari da su a gaban Allah subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama. Wani bawan Allah, Malam Dawud, ɗaya daga cikin dattawa mutanen kirki na wannan masallaci, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa mai tsoka wajen tafiyar sunna a wannan jiha ta Bauchi da wannan garin na Bauchi da kuma wannan masallacin na Gwallaga. Malam Dawud, na san shi tun lokacin da yake tare da ɗan uwa marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara. Na san irin yadda ya zama ɗaya daga cikin na kurkusa na ƙud da ƙud ga Malam Ja'far Mahmud Adam. Duk wani motsin da Sheikh Ja'far zai yi a cikin Bauchi, to su ne suke karikancin wannan motsi, su suke tsayawa su ga cewa ga yadda za a yi, ga abin da za a yi. Da yawa daga cikin matasan malamai waɗanda yanzu suke karantar da al'umma, ɗalibansa ne wanda suka yi karatu a wajensa. Dr. Ibrahim Disina, Dr. Usman, da su Malam Sha'aya'u, sauran malamai ga Profesa Mansur, wanda a yanzu suna daga cikin matasa na gaba-gaba Masu karantar da sunna, masu da'awa, ba a cikin garin Bauchi ba, ba a Najeriya kaɗai ba, har a wajen ƙasar Najeriya. Kuma duka waɗannan suna daga cikin waɗanda suka fara samun tarbiyyarsu ta farko a hannunsa. Ashe lalle wannan dashe da ya dasa ya yi kyau, ya yi yabanya, kuma ya ba da ‘ya'ya masu kyau. Kuma insha Allahu zai ci gaba da girbar alkhairin nan da ya dasa. Matuƙar da'awar sunna tana ci gaba a wannan gari, a wannan ƙasa tamu, ta hanyar waɗannan bayan Allah, to yana da kamasho. Domin shi ya dasa su, shi ya ba su tarbiyyar farko wacce ba za su taɓa mantawa da ita ba. Lokacin da muka fara tafsiri shekara ta 2011, a 2012, a wannan masallaci, suna daga cikin tawagar da suka je suka roƙi cewa lalle a dawo a ci gaba da tafsiri da ake yi a Maiduguri, a dawo a ci gaba da shi a nan cikin garin Bauchi. Kuma tun daga wannan lokacin yana daga cikin kwamitin tafsiri wanda su ne suke ɗaukan gabarin shirya wannan tafsiri da kulawa da shi da hidimta masa tsawon kwanakin Ramadan. Sannan shi in particular shi marigayi Sheikh Dawud yana daga cikin waɗanda suke tare da ni duk wani motsin da zan yi a cikin jihar Bauchi, har ma ko da huta ta kama zan fita wajen jihar Bauchi a cikin Ramadan, to Malam Dawud yana cikin waɗanda suke tare da ni. Tare muke haɗuwa a nan a yi tafsiri, sannan mu je mu sha ruwa tare, in wata unguwa za a je, wata gayyata tare za a je. Tun lokacin da zan taro ni har kuma lokacin da zan koma gida. Babu shakka rayuwar Malam Dawud a bisa abin da ya bayyana gare mu a zahiri, rayuwa ce da ta yi kyau. Ya rayu cikin aikin Allah da taimakon addininsa, kuma Allah subhanahu wataala ya karɓi ransa yana cikin wannan aikin. Bai kasa ba, bai gaza ba, bai ja da baya ba, bai ƙosa ba. Abu na ƙarshe da zan tuna da shi a cikin wannan azumin da ya gabata, ya samu saɓani da wani bawan Allah da suka daɗe tare. Na zo na zauna da su domin in yi musu nasiha a manta da duk wani saɓani da shaiɗan zai yi ƙoƙarin haddasawa a cikin mutanen kirki domin ya ɓata musu aiki. Bayan na gama nasihata, na ce da shi me zai ce? Abin da ya buɗi baki ya ce shi dai duk wani wanda ya yi masa ba daidai ba ya yafe masa. Yana fatan shi ma a yafe masa idan ya yi ma wani ba daidai ba. Kuma a yau bayan mun je ta'aziyya, mai girma Sardaunan Musau Ala Ahmad Ilyas, shugaban kwamitin tafsir, a gidan marigayi Malam Dawud yake ƙara jaddada wani saƙo da shi Malam Dawud ɗin ya bayar a mitin ɗinsu na Isko, inda yake ce masu duk wani wanda ya san yayi masa laifi shi ya yafe, yana roƙon kuma dan Allah shi ma a yafe masa. Mutum mai zuciya irin wannan, wanda ba zai riƙi mutane ba, ya ƙullaci mutane, ya riƙe mutane a ransa, ya yi kafiya idan an ɓata masa, irinsu ba su da yawa. Abin mamaki, bayan na yi sulhu tsakaninsa da bawan Allah da suka yi saɓani, ya ce ya yafe masa, ba a yi awanni ba sai gashi yana yin sa'ayi na yadda zai kyautata ma kuma wannan da ya ɓata masa, da ya ce ya yafe masa. Wannan shine abin da Allah yake cewa fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Bayan afuwa kuma yana ta ƙoƙarin yadda zai wani abu na kyautatawa ga Ga wanda yake ganin ya ɓata masa rai. Babu shakka wannan sifa ce mai kyau da za a ambace shi da ita, ko za a manta da shi ba. Bayan Allah na ƙwarai za su ci gaba da yi masa addu'a, ‘ya'ya da ya bari waɗanda ya wa tarbiyya, ya ba su haddar Alƙur'ani, su ma ba za su manta da shi ba, za su ci masa da addu'a. Wannan haɗuwa da muka yi ba haɗuwa ba ce ta wata lacca da muka tsara da zan gabatar. A jiya ɗan uwa Malam da Sina ce to tunda an haɗu ko za a shirya wata lacca, na ce a'a, dai shirya kalima taujihiyya. Idan zo in ɗan faɗi albarkacin bakina, abinda na faɗa na tunatarwa in faɗa. Saboda haka ba lacca ba ce kamar yadda wasu ka riƙa rubutawa gagarumar lacca. Ka san duk wata lacca yanzu gagaruma ce, sai ka je kuma sai ka ji ba wani abu gagarumi, amma rubuta gagaruma. Ce dan Allah ku daina yawaita gagaruman nan, za ku rage wa laccoci daraja. Sai ka ga gagarumar ta zo ma ba za a yadda gagarumar ba ce, saboda an saba jin gagaruma gagaruma. To ba wata gagaruma. Menene manufar rayuwarmu? Menene manufar rayuwar ɗan adam a duniya? Saninmu ne cewa Allah subhanahu wata'ala da shi ne mahaliccinmu, shi ne mahaliccin inda muke rayuwa a cikinsa, duniyar da muke rayuwa a cikinta, da samaniyar da muke daga kai mu kalla, da duk wani abu da ya kewaye mu na amfani. Allah subhanahu wata'ala duka yayi wannan saboda manufa. Allah baya aikin da babu manufa a cikinsa. Da haka akwai manufar da ta sa Allah subhanahu wata'ala yayi ka, yayi ni, yayi dukkan wani bil'adama, yayi mutum, yayi aljan. Manufan nan abu guda biyu ne a dunkule. Abu na farko, ɗan adam ya san wane ne Allah, wane ne mahaliccin sama da ƙasa, mahaliccinsa, mahaliccin sama da ƙasa da abin da ya kewaye shi. Ya san shi, ya san sifofinsa, ya san sunayensa, ya san haƙoƙinsa, ya san wane ne shi. Wannan ilimin shi ne asasi na farko ko jigo na farko na halittar ɗan adam. Sannan abu na biyu, ya bauta wa Allah da ya sani shi kaɗai, kada ya haɗa kowa da shi a cikin bauta. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne tauhidi. Tauhidin farko ana kiran shi tauhidul ma'rifati wal isbat, shine ka san Allah, ka san sifofinsa da sunayensa, ka tabbatar masa da su kamar yadda suke. Shine tauhidul ma'rifa wal isbat. Mu san Allah wane ne shi, man rabbuka, sannan menene sifofinsa, waɗanne sunaye yake da su, mu tabbatar masa kuma da sifofinsa da sunayensa kamar yadda suke, kamar yadda Alƙur'ani ya zo da su da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine malamai suke kira tauhidul ma'rifati wal ithbat. Abu na biyu, mu tsarkake shi da bauta shi kadai, kada mu bauta ma wani tare da shi, kada mu bauta ma wani tare da shi, ballantana mu bauta ma wani ba shi ba. Wannan shine tauhidul talabi wal irada, ko kace tauhidul ibada, tauhidul talab wal irada. Ka san menene Allah yake nema daga wajenka a matsayinka na ɗan adam. Yana da umarni, yana da hani. Allah yana da umarnin da yake bayarwa, yana da hanin da ya hani. To ka nemi waɗannan abubuwa, ka san waɗannan abubuwa da Allah yake nema daga wajenka, sannan ka nufe shi da waɗannan ayyukan shi kaɗai. Shine at-talab wal irada, shine kuma tauhidul ibada. Waɗannan abubuwa guda biyu duk Alƙur'ani ya tabbatar da su. Alƙur'ani ya tabbatar da cewa Allah ya halicce mu don mu san shi wane ne. Ka fara sanin wane ne shi, menene sifofinsa, Ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawat. Allah wanda ya halicci sammai bakwai, wa min al-ardi mithlahunna, ya halicci ƙasa kwatankwacin sammai, wato ƙasa bakwai. Yatanazzalu al-amru bainahunna. Al'amru wahayi yana sauka daga tsakankaninsu, daga sama zuwa ƙasa. Lita'lamu, Allah ya haka dan ku sani, yayi wannan halittu, ma'ana sama da ƙasa da mu da abin da yake cikin sama da ƙasa duka, lita'lamu, don ku samu ilimi. Ilimin me? Anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ya san dukkanin komai, ya kewaye shi da iliminsa. Waɗannan sifofi ne daga cikin sifofin Allah. Saboda haka Allah subhanahu wataala khalaqa as-samawati wal arda wama bainahunna lita'lamu. Khalaqa lita'lamu. Ya halitta don mu samu wannan ilimin. Sannan abu na biyu shine tauhidut talab wal irada, tauhidul ubudiyya, tauhidul uluhiyya. Allah subhanahu wataala yake cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutane da aljannu ba sai dan su bauta mu. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne a dunkule ake kira tauhidi. Imma tauhidul ma'rifati wal ithbat, wa imma tauhidul talab wal irada, ko tauhidul rububiyya, ko tauhidul uluhiyya. Tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat su ne tauhidul ma'rifati wal ithbat, tauhidul talab wal irada shine tauhidul ibada. Waɗannan duka sunansu tauhidi. Saboda haka za mu ga Alƙur'ani cike yake da bayani akan wannan gabar ta tauhidi. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa babu wani abu da Allah subhanahu wata'ala yake ta magana a kansa fiye da yadda ya magana akan ni'imar gidan aljanna, fiye da yadda ya magana akan lahira, kamar yadda ya magana akan tauhidi. Allah ya magana akan aljanna da ni'imomin cikinta, abin da mutum zai samu na ci da sha. To amma yawan magana akan tauhidi ta ninninka wannan. Da wahala ka samu wata sura a cikin Alkur'ani da bata yi ishara zuwa ga wani abu na tauhidi. Ko dai tauhidul ma'rifa, za mu ga Alkur'ani a gurare da yawa Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa'lamu anna Allah sami'un sami'un, anna Allah sami'un sami'un alim, fa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu, fa'lamu anna Allah mawlakum ni'mal mawla wa ni'man nasir, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Duk inda kaga fa'lam, tauhid abin al-ma'rifa ne, ana ka sani, ka san Allah. Fa'lamu anna Allah ghaniyyun hamid, fa'lamu anna Allah ghafurun halim. Ga sunan a cikin Alkur'ani sama da waje 30 da Allah subhanahu wataala yake cewa ka sani, ka sani, ka sani, ka sani, ka san me, ka san Allah, ka san wane ne Allah. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna maka cewa waɗannan duka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi su ne saboda sakamakon da zai fitar da ƙarshe. Allah ya yi ka don ka san shi, ka bauta masa ko ka bijire masa don ka samu sakamakon da zai yi da ƙarshe. Saboda haka halittar mu da halittar sama da ƙasa saboda sakamakon da zai bayyana ne na ƙarshe. Wannan duka ana tara irin jarabawar da muke yi ne, inda za a fidda sakamako shine lahira. Ana duk tara jarabawa muke. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur, wa huwa al-azizul ghafur. Saboda haka Ubangiji ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarraba mu. Naj'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Duniyar gaba ɗaya da abin da yake kanta Allah ya yi ta dan ya jarraba. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu liyajziya alladhina amanu wa 'amilus salihati bil qist walladhina kafaru lahum sharabun min hamimin wa 'adhabun alimun bima kanu yakfurun. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Allah shine yake farar halitta sannan ya sake dawo da ita. Shi yayi halittar daga farko sannan ya sake dawo halittar da yayi liyajziya alladhina amanu wa amilus salihati bil qist, dan ya saka ma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai da adalci. Walladhina kafaru, waɗanda suka kafirce kuma, lahum sharabun min hamimin wa azabun alimun bima kanu yakfurun. Suna da abin sha na tafasasshen ruwa da azaba mai raɗaɗi saboda abin da suka kasance suna aikata da kafirci. Kaga Ubangiji subhanahu wataala a wannan ayar karara yana bayyana cewa Allah ya yi halitta ba don wani abu saboda sakamakon da zai biyo ƙarshe, saboda sakamakon da zai haifar daga ƙarshe shine dalilin yin wannan halittar. Akan me zai gina sakamakon? Shine akan wannan tauhidi wanda shine dalilin halittar mu. Shi yasa ita duniya gaba ɗaya mazra'a ce, gona ce wanda zaka zo ka yi shuka a cikinta, abinda kuma ka shuka shi zaka girba. Duk abinda ka shuka, in ka shuka abu mai kyau mai amfani, to ka girba abu mai amfani. In ka shuka mara kyau marar amfani, ko ka ƙi shukawa, ba za ka girbi kuma wani abu mai kyau ba. Shi yasa a gurin Allah subhanahu wata'ala nasara ba shi ne abin da kake samu a duniya ba. Ka yi suna, ka samu matsayi, ka samu mulki, ka tara dukiya, dole ba shi ne nasara a gurin Allah ba. Nasara a gurin Allah shi ne abin da za ka girba a lahira. A gurin Allah, a mizanin Allah, wannan ba shi ne nasara ba. Abin da za ka samu a lahira na sakamakon abin da ka aikata shi ne nasara. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala a koda yaushe idan ya ɗora duniya a mizani, ya ɗora lahira a mizani, to yana rinjayar da janibin lahira ne. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kuna fifita rayuwar duniya. Allah ce kuna fifita rayuwar duniya, kuna ga anan duk wani cimma burinka, cimma nasarorinka su ne abin da zaka cimma anan. Amma Allah ce me? Wal akhiratu khairun wa abqa. Inna haula'i yuhibbuna al'ajilata wa yadharuna al-akhirah. Ce ka gansu waɗannan ta gaggawan suke so, mai gaggawan ita ce ta duniya, amma sun bar lahira da ita ce dahir, ita ce dahir. Lace man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. Allah ya kawo ma'aunan guda biyu, ya kawo ma'auni na duniya, ya kawo ma'aunin lahira, ya kawo nasarorin duniya da nasarorin lahira. Amma ku ga yadda ya faɗi nasarar duniya: kana yuridu al'ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Wanda duk wanda yake son ta gaggawan, ta maza maza, ta sauri sauri, ta kurkusa, ita ce duniya. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Za mu gaggauto masa da abinda muka ga dama ga wanda muka ga dama. Ba lalle abinda duk yake so ma ya samu ba, kuma ba lalle duk wanda yake samu yake so bai samu. Ma nasha'u ne kuma liman nurid. Amma daga ƙarshe sun maja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Sannan da ƙarshe kuma jahannama ce, gashi ya samu duniyar, ya samu duk abin da yake so ya samu, Allah ya ga dama ya bashi abin da ya ga dama ya bashi, amma da ƙarshe zai shiga jahannama Yana abin zargi, yana wulaƙantacce, kaskantacce, tozartacce. Sannan ce man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, wanda kuma yake san lahira, wa sa'a laha sa'yaha, yayi aiki irin na lahira, irin na neman lahira. Wasan aikin neman lahira shine al-iman wal amal salih. Wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, yana mai imani, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. To waɗannan su ne aikinsu yake abin godiya a gurin Allah. Su ne Allah zai ga aikinsu kuma ya gode musu akan abin da suka aikata. Kaga mizanin Ubangiji ba duniya ba ce, lahira ce. Duniya duk za ka samu, amma duniya a gurin Allah ɗan jin daɗi ne kaɗan, ɗan jin daɗi ne nan. Da za ka samu ka yi murna, ka yi farin ciki, ka yi fariya, ka yi alfahari, ka yi taƙama, ka wulaƙanta mutane, amma ɗan jin daɗin kaɗan ne. Wa farihu bil hayatid dunya wa mal hayatid dunya fil akhirati illa mata'. Suna farin ciki da abin da suka samu ranar lahira. Amma an ka kwatanta ranar lahira, abin na duniya, an ka kwatanta duniya da lahira, duniya ɗan jin daɗi ne kaɗan. Mata'un qalil, ɗan jin daɗi ne ɗan ƙanƙani, bai taka kara ya karya ba. إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. Haka Allah ya sifanta duniya kamar ruwan sama ne mamako da zai sauka a bayan ƙasa. Fakhtalata bihi nabatul ard, tsirran da suke cikin ƙasa su cakudu da shi, su gauraye da shi. Ma ya'kulu an-nas wal an'am, daga abin da mutane da dabbobi suke ci. Hatta idza akhadhat al-ard zukhrufaha, har sai lokacin da ƙasa ta yi ƙawanya, ta yi kyau, wa zayyanat, ta yi ado, wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alaiha, mutananta suka zaci cewa suna da wani iko a kanta. Ataha amruna laylan aw naharan, amarin mu sai ya zo mata dare ko da rana. Faj'alnaha hasidan, mu mai da ita girbabbiya, ka allam tagna bil ams, kamar da dai ba taba kasancewa ba. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فأصبح هشيما تذروه الرياح. Lokaci guda zai zama diddigagge, karmami, iska tana ɗaukansa. To haka duniya take, haka duniya take. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce ma ana walid dunya illa karakibin istadalla tahta shajaratin thumma qama wa tarakaha. Ni misali na a duniya kamar matafiyi ne kawai, yana tafiya ya gaji ya tsaya ya huta a ƙarƙashin inuwar bishiya ya tashi ya batta. Haka duniya take. A gurin Allah ba komai bace. La tusawi inda Allah janaha ba'uda, haka annabi ya ce, law kanat ad-dunya tusawi inda Allah janaha ba'uda ma saqa al-kafira minha sharbata ma. Da duniya a gurin Allah za ta yi misalin zana da darajar fiffiken sauro, to Allah ba zai shayar da kafiri makwarwa ɗaya ta ruwa ba, ba zai bashi ba. Amma ga ta nan ya shimfiɗa masa duniyar, ya bashi ita fiye da ma yadda ya baku. Saboda haka a gurin Allah duk ba wannan ne mizani ba. Mizani a gurin Allah shine kyawawan ayyuka, tauhidi da kyawawan ayyuka. Tauhidi shine asas, shine jigo, sannan kyawawan ayyuka kuma za a gina su a kansa. Ayyuka ba za su ginu ba sai idan akwai ginannen tauhidi. Idan tauhidi ya zanto babu shi, to kamar ginin da aka yi shi ne ba akan asas ba, ba akan foundation ba, ba akan jigo ba, ba harsashi. Babu shakka babu inda zai je, zai ruguje. Da abin da aka gina shi ba akan asas ba zai ruguje. Abin da zai tsaya shine abin da aka gina shi akan harsashi mai ƙarfi.
To shine zai tsaya. Ko da ya samu matsala, gyara shi ba zai wahala ba. Ko da ya samu matsala, in dai akwai kyakkyawan harsashi, to gyaransa ba zai wahala ba. Amma babu harsashi mai kyau, rushewa zai yi. Kamar yadda Allah ce: afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun am man assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nar jahannam. Wanda ya assasa gininsa, ya sanya harsashin gininsa akan takawa da neman yarda Allah, wanda ai shi yafi alkhairi sama da wanda zai assasa, wato zai sanya harsashinsa ala shafa jurufin, akan gefen wani rami mai rubtawa, fanhara bihi fi nari jahannam, sai ya rubta da shi cikin wutar jahannama. Duk wanda zai yi aiki ba akan asasin tauhidi ba, to shi ne wanda ya gina asasinsa ala shafa jurufin harin, akan gefen rami mai rubtawa, kuma ya rubta da shi ƙarshe da ƙarshe cikin wutar jahannama. Shi yasa za mu ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a rayuwarsa babu abin da ya fi kula da shi game da sahabbansa irin tauhidinsu. Duk abin da zai taɓa tauhidi, Allah ba zai bari ba. Zai faɗakar, zai tsawatar, zai nusar. Shi yasa bai bar duniya ba sai da Allah ya ce ya cika addini kakaf. Ba abin wani alheri da annabi ya bari bai nuna al'ummarsa ba. Annabi bai bar duniya ba har sai da ya nuna wa al'ummarsa dukkan wani alheri, kuma ya gargaɗe su daga dukkan wani sharri, har Allah ya ba da shaidar cewa addini ya cika. Yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ba da shaidar cewa addini ya cika kuma ni'ima ta cika. Duk wani abu da kake so na neman ni'ima, na neman kusanci da Allah subhanahu wataala, na ka samu ni'imar Ubangiji subhanahu to yana cikin abin da Annabi ya zo da shi. Duk wani abin da ya fita daga koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to na ba addini ba ne, kuma babu wata ni'ima da zaka samu a cikin sa. Wanda rayuwarsa ya gina ta akan taimakon addinin Allah, akan yada sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine ya ɗau hanya mai kyau, kuma yana kyakkyawan dashi wanda ƙarshe zai girbi kyakkyawan sakamako insha Allah. Wanda kuma ya gama rayuwarsa cikin shiririta da shirme da fifita wani abu na duniya sama da addininsa, wannan yayi asara, asara ba girma. Shi yasa kowane abu a duniya kamata ya zamanto a wurinka kai mumini na ya taimake ka ne ka nemi yarda Allah ka bauta masa. Ko menene ya shigo hannunka, kowane irin matsayi ka samu, ka ɗauka cewa wannan abin da Allah ya baka, ya baka ne don ka sanya za ka bauta masa, ya kuma za ka taimaka wa addininka. Wannan shi ne wato falsafar rayuwa a gurin mumini. Falsafar rayuwa a gurin mumini shine gaba ɗaya rayuwar ta Allah ce, kuma ana so ne a gina ta yadda Allah yake so, kuma da yardarsa ake nema. Don haka dukkan wani abu da ba zai taimaka maka ka samu yarda Allah ba, to yi facali da shi ko menene shi. Kuma kakka yarda cewa akwai wani abu da za a yi maka na gata da ya wuce wannan. Shi yasa za mu ga hatta shugabanci kacokam da siyasar al'umma duka a addinin musulunci jigonta ba shine gina duniya ba. Shugabanci da siyasar al'umma a musulunci ba shine gina duniya ba, shine a gina wa ɗan adam addinin da zai samu yarda Allah a ciki. Duk wani abin da zai yi amfani da shi wajen kyautata rayuwarsa da ya bauta wa Allah, wannan min babi ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajib. Kakka ƙara, kakka rage. Dukkan wani abin da yake na buƙatun rayuwa, wannan duk wasila ce. Ubangiji subhanahu wataala ya halitta maka abin da ke sama da ƙasa dan ya amfanar da kai, amma ka samu me? Ka samu yardarsa, ka samu yardarsa a cikinsa. Shi yasa za mu ga Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Siyasa Shar'iyya da yake cewa maqsudul Alwilayat, maqsudul wilayat fi addini, manufar shugabanci a addini, a musulunci manufar shugabanci, ya ce islahu dinil khalq, a gyara wa mutane addininsu, a gyara wa mutane addininsu, allazi idza fatahum khasiru khusranan mubinan wa lam yantafi'u bima nu'imu bihi fi dunya. Addinin da idan ya kubuce musu to sun yi wata gagarumar asara, kuma duk abin da suke samu a duniya ba zai musu amfani ba. Jigon farko kenan, ce islahu dinil khalq alladhi idza fatahum khasiru khusranan mubinan wa lam yantafi'u bima nu'imu bihi fi dunya. A gyara wa mutane addininsu, wanda in suka yi rashin sa, to duk irin abin da suka samu na ni'imar duniya ba za ta yi musu amfani ba, tunda dan za su rayu da ita nan za ta ƙare, kuma su samu matsalar rayuwa ta gaba wacce ita ce ta dindindin. Sannan abu na biyu ya ce islahu ma la taqumu alaihim hayatuhum fi ad-din illa bihi min umuri dunyahum. A gyara musu abin da rayuwarsu ta addinin ba za ta yi ba sai da shi daga cikin al'amuran duniyarsu. Wato a gyara musu al'amuran duniya, su ma al'amuran da addinin su ba zai yi ba sai da shi. Wannan shine maksudin shugabanci a musulunci. In kana neman falsafar abin nan siyasa fil islam, wanda ita ce. Ba wai kawai a gina wa mutane titi ba, a gina musu makarantu, a ba su ruwan sha, amma a bar su su yi abin da suke so, su saba wa Allah yadda suka ga dama. Ba wannan ne shugabanci a musulunci ba. Idan malami zai yi magana akan shugabanci a musulunci, wannan zai faɗa, zai faɗi maganar da take da Ibn Taymiyyah ɗin ya faɗa. Wani ɗan duniya shine kawai zai ta maganar a gina kwalta, a gina makarantu, amma mutane kuma a basu sai abin da suka ga dama. Wannan duk abin da ka ji daɗi da shi a nan, na kwaltar, na makarantun, na asibitocin, na abin da ba zai amfani ka ba in ka mutu ka je lahira, matuƙar baka je masa da addini ba. Saboda haka falsafar shugabanci a musulunci ta ginu ne akan abin da muke faɗa ɗin nan, wanda shine asalin samuwar ka kai ɗan adam a bayan ƙasa. Idan lokaci ya gaya mun malam, ina time keeper ɗin ne? A'a, ina cameraman? Yawa kakka banni ita ta ce da zama me sauran ma? Kakku mun abin nan ba. Banda tadlisi. Saboda haka wannan ita ce gaya. Shi yasa har ko da yaushe, musamman a irin wannan lokaci da gangar siyasa take kaɗawa, ake ta tunanin makomar ƙasa a hannun suwa za ta kasance, ana son canji ko ba a son canji. Wannan ita ce tattaunawa da kowa da kowa yake yi. Abin da ya kamata malamai masu karantar da addini su ba da ƙarfi a kansa, ba maganar gina duniya ba, ba maganar ruwan sha ba, ba maganar fitilu ba, ba maganar hasken lantarki ko waye ba. Wannan masu magana akan wannan suna da yawa, kuma suna yi. Wasu ma sun fi ka kai magana akan wannan, saboda su sun bi jin jiki akan abu. Da musulmi da wanda ba musulmi ba, da mutumin kirki da na banza, kowa yana yin maganar wannan. Saboda ba birgewa kai da kake da wata falsafa ta rayuwa da Alƙur'ani ya zo maka da ita, ta ya nuna maka ina ya kamata ka nusantar da hankalin al'umma, ya zanto a maganar ka ka zo ka gama Kawai maganar da kake yi, yaya mutane za su ci abinci, ya za su ƙoshi, ya za su yi kaza, ya za su yi kaza, amma ba ka yi tunanin ka nusantar da al'umma zuwa ga hadafi, gayar halittarsu ba, wanda kuma wannan ya kamata ya zama shine farko. Za ka iya haƙuri da komai amma ban da addininka. Za ka iya haƙuri ka sadaukar da komai a rayuwa, amma ba ka yadda ka sadaukar da addininka ba, inda kana da hankali. Addini babu wanda zai tallata shi sai wanda ya san shi, babu kuma wanda ya san shi kamar malamai. To in ya zanto sun sauka daga tallar addinin sun kuma tallar duniya, to waye zai tallata addinin? Babu shi. Ba ce ba a san duniya ba, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya ce, ita kanta duniyar ya zanto hidimta wa addinin ka za ta yi. Idan za a rusa maka addinin ka, to duk abin da za a zo maka da shi guba ce. Gara ka rayu cikin talauci da addininka, ka rayu cikin tsumma da addininka, da ka rayu cikin gidaje na alfahari da rayuwa ta fantamawa amma raba ka da addininka. Saboda haka malamai na Allah ƙoƙari suke su jawo zukata zuwa ga Allah subhanahu wataala. A falsafar addini, taɓarɓarewar tattalin arziki tana haɗe ne da sunanullahi al-ijtima'iyya. Ba haka kawai Allah yake rusa tattalin arzikin al'umma ba, ya jefa su cikin matsala haka kawai, sai idan sun masa butulci, sai idan sun tsokane shi da faɗa, sai idan sun ga cewa su za su yi wa kansu. Allah ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Walau anna ahlal qura, da mutanen alƙaryu za su yi imani su taqawa, da za su yi imani kuma su yi taqawa. Taqawa shine ka kiyaye dokokin Allah, yi na yi bari na bari. Allah ce da za su yi, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, za mu buɗe musu albarkatai ta sama da ƙasa. Da sun ci abinci ta sama sun ci ta ƙasa. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Wannan waye yake wannan alkawarin? Allah shine mai bayarwa. Inna Allahu huwar razzaqu dhul quwwati matin. Shine mai bayarwa da arzikin shin da shan, shi yake bayarwa. Yace kuma da za ku yi haka da na ba ku. Wa law istaqamu ala at-tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Wa qul astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa'a alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Saboda haka sunnar Ubangiji shine yayi muku alkawari, ku riƙe hanyarsa, za ku ga yadda Allah zai kwararo muku arziki ta ko'ina. Amma idan mutane suka bijire, to Ubangiji sai ya ƙyale su da kansu. Ko da ma za a buɗe musu arzikin, zai zama ba arziki ba ne mai albarka. Ga arzikin ya samu a ƙasa, wasu su wawashi, kana ji kana gani, su ma zai amfane su ba, kai ma bai amfane ka ba, tunda ko sun wawashe ba ci za su iya yi ba. Wani abincin da zai ci ma in ka gani sai ka yi mamaki, wannan arzikin duk da yake da shi, wannan abincin yake ci. Ba wani abincin da yake jin daɗinsa, cututtuka sun kewaye shi ta ko'ina, amma dai ya hana ka ka ci arzikin, shi ma ko bai ci ba. Falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay. Kaga Allah ce fatahna alaihim abwaba kulli shay, a can kuma sai ce la fatahna alaihim barakatin, bai ce abwaba kulli shay, sai ce barakat, saboda albarka ake nema. Saboda ka sai a buɗe arzikin, amma gashi nan za a ce an gano akwai wasu man fetur, an gano wasu arziki, an gano wasu abin nan minerals na ƙasa, an gano kaza, an gano kaza, amma kai dai kana nan cikin talaucin.
Sun yi babakere kuma sun hana ka ci, su ba su ci ba. Ko wasu barayi daga waje jajaye su zo su ta kwashewa, kuna gani. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya sa sunan da qawanin wanda da su yake hukunta ɗan adam. Saboda haka shi arziki shine albarkar da kake samu a cikinsa da kwanciyar hankali. Allah yake cewa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libas al-khawfi wal-ju'i bima kanu yasna'un. Zaune suke lafiya, arziki yana zuwa musu ayalwace, ragadan ayalwace ta ko'ina, amma sai suka kafirce wa ni'imomin Allah. Fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libas al-khawf. Sai Allah ya dandana musu, ya dandana musu tsoro, ya dandana musu yunwa saboda abin da suke aikatawa. Kai malamin addini, a irin wannan hayaniya da hargowa, kamata yayi ya zanto maganganun da kake wa al'umma irin wannan ne. Ka nuna musu su koma ga Allah, su nema wajen Allah, waftago inda Allahin rizq, ku nema arziki wajensa, ku gyara halayenku, ku gyara alaƙarku da Allah, ku shiga taitayinku, ku sani Allah shine mai yi, shine mai hanawa. Ka jawo mutane hankalinsu ya koma jikinsu. Amma sai ya zanto da malami da yake karantar da addini da ɗan siyasa zai ka ji duk irin abu ɗaya suke faɗa. Wane ne ya ja mana matsalar mu, wane ne da wane da wane da wane. Yanzu lissafa wasu ya ce su ne matsalar, in ba su za a zauna lafiya. Sai su tafi ɗin kuma matsalar sai ta ƙaru. Yanzu shekara 20 waɗanda suke mulki ai ba su suke mulki ba, shekara 20 baya, amma dai matsalolin ƙaruwa suke ta yi. Duk wanda ya zo sai kuma a ganin kamar ma, kamar ma, kamar ma. Me yasa? Saboda hanyar da ake ganin za su sami gyarar ba ita ce Allah ya ce za a sami gyara a cikinta ba. Kai musulmi, mantikinka daban da wanda ba musulmi ba. Kai da kai imani da akwai Allah, akwai ranar lahira, akwai annabawa, akwai littattafan da Allah ya saukar, akwai shari'a, ba daidai kake da wanda bai da wannan imani, bai da wannan ba. Saboda dole ne lahajarka da maganarka da abin da zaka gaya wa mutane ya sha bamban da abin da shi wancan zai faɗa. Amma sai ka ga malami yana tattauna matsalolin tattalin arziki irin yadda wani ɗan gurguzu zai zo yana tattauna shi, ba bambanci. Ya kamata in ma kana da wasu dabaru na yadda za ka shigar, to ka saka Allah a ciki, ka shigo da maganar Allah, ka shigo da maganar alaƙar mu da Allah. Duk waɗannan abubuwan da Allah ya halitta da suke kewaye da mu, da amfanin da yake cikin ƙasa, da Allah ya yi shi ne saboda mu. Saboda haka kaga ashe ƙoƙari za ka yi ka gyara alaƙar Allah a tsaraka bawa da Ubangijinsa. Ta nan ne kuma sai ka ga waɗannan abubuwan da Allah ya halitta saboda kai sun amfane ka. Dole ne sai malamai sun canza khitab ɗinsu. Ya zama khitab ne ba irin tsantsar siyasa ba, khitab ne wanda da ka ji shi zaka bambance maganar malami da maganar wani ɗan siyasa zalla. Za a samu bambanci, amma aka zama duk abu ɗaya ake faɗa, babu shakka ana ta ƙara tunkarar matsala ne, kuma za a gano bakin zaren ba. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana luɗufi, Allah ya buɗe ƙwaƙwalenmu ya ganar da mu abinda ba mu gane ba, Allah ya ɗora mu akan tafarki madaidaici. Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana gyara inda ba ma tsammani. Allah subhanahu wataala ya nuna mana kurakuranmu ya ba mu ikon gyara su, nuna mana daidai ya ba mu ikon riƙewa da aiki da su. Dan uwa Malam Dawud Muhammad, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa, sanya aljanna ce makomarsa. Allah ya tashe shi cikin annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihai, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, da malamanmu da shugabanninmu da iyayenmu. Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Marasa lafiya a gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Abinda suka bari a gida Allah ya kula musu da su, Allah ya alkinta bayansa. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.